Da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin sharhin jaridu mu shirin da ke kama kusa da samun labarai daga jaridu daban-daban, inda yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, wanda a cikin shirin yau muka karɓi bakoncin, duk da yake ba bako ba ne a cikin shirin, wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, muna yi maka barka da wannan lokaci.
Barka da.
Honorable, barkanka da kasancewa tare da mu.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun maganar rashin tsaro da ya dabaibaye ƙasar nan, wanda a cikin sati guda akalla an saci ɗalibai sama da mutum 200 a wurare daban-daban a jihohi daban-daban. An saci 25 daga jihar Kebbi, an saci 215 ko makamancin haka a jihar Niger, ga wasu a jihar Nasarawa, sannan kuma ga wasu 'yan mata guda 13 da 'yan bindigan ISWAP suka wato a sace su. Idan aka kalli karuwan waɗannan hare-hare, ya biyo bayan kalaman barazanar da shugaban ƙasar Amurka ya yi a kan Najeriya, wadda kuma har yanzu yana kan bakarsa, domin ya maimaita wannan abun ya kai sau uku, duk da tawagogin Najeriya suna ƙasar Amurka domin fayyace al'amarin da kuma wato sanin menene ya kamata a yi ko kuma neman biyan buƙata. Wasu suna ganin cewa watakila saboda rashin mu'amala da ya da ƙasar Amurka ya sa Amurka ta sa wa Najeriya ido. Shin me za ka yi cewa akan haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai numfashi mai mutuwa ne, amma ba ta wannan hanyar muke son a ce mutane suna mutuwa ba. Ya kai lokacin da tun muna yara ana ce za a yi lokacin da wani zai kashe wani bai san me ya masa ba. Yanzu gashi mun shiga wannan, masu kashewan ba su san menene wa'ancan suka musu ba, su wanda aka kashe shi bai san me yayi ba. Kuma wannan abu, duk abin da za ka faɗa wasu sun riga sun faɗi shi. Abin da za ka yi kawai shine farko addu'a ɗin. Na biyu kuma, shi shugaba Trump, ina ji ya zaburar da gwamnati ne, yana kuma kan zaburar da gwamnati, kuma gwamnati ta za mu iya ce ta gaza, ta ƙi abin nan. Mu kalaman da Trump ya amfani da shi na magana addini shi nake kyama. Amma inda zai zo, ni ko shedan ne zai zo ya yi maganin 'yan ta'adda, to wallahi ina bayansa, ko shedan ne, ba Trump ba. Trump dai a sani na Krista ne, don nan da aka rantsar da shi na ga ya rantse da ya riƙe Bible. To ko shedan ne wanda bai shi da ma addini ya zo ya ce zai yi mana maganin waɗannan 'yan ta'adda, mu muna goyon bayansa, kowaye. Amma kalaman da ya ce ana kashe Krista, shine shugaba kamansa wanda ke shugabantar marasa addini da masu addini da wanda kowane irin mutum ya yi amfani da kalman addini, shine kawai ya zama illa. Amma da bai yi amfani da wannan ba, da muna zanga-zangan cewa ma ya zo. Don yanzu abin ya karu, ya wuce duk wa'annan da ka girga. Yanzu shekaran jiya a jiha ta Bauchi, jiya kai.
Jiya ne.
Jiya ga abin da suka yi.
Sun kashe 'yan sanda mutum biyar.
Akwai kawai da suka je suka harbe wani dan agajin Izala, suka tafi da matansa, suka kashe shi a Zalau, a karamar hukumar Toro, a duk a jihar Bauchi. Ko ba masu yin wannan abu sai kabila ƙwaya ɗaya tak. Wannan kabilan su ne a Somalia, suka hana gwamnati a Somalia. To gashi sun ɗauko abin yana yi a nan. Duk mun faɗa har yawonmu ya bushe. Mun ce wa'annan shugabannin ƙungiyoyin masu fito su yi Allah wadai, babu, sai dai kabilansu da suke da malaman addini, wanda kullum ina faɗa a nan, kabilansu ne kuma malaman addini suke ce gara su da 'yan ɗarika, kada ku zaɓi mutumin da zai je ya kashe masu kashe mutane. Wai kiran da za su musu kenan. Maimakon su fito su yi Allah wadai su la'ance su, a wai irin wannan kiran su ne za su musu. To mu 'yan Najeriya ne, kuma muna roƙo idan Trump zai zo da kyakkyawan niyya ya kashe mana su Turji, ya kashe mana masu goyon bayansu, ya kama masu cewa a bar su su yi, ya kai su Amerika a yi musu duk abin da za a musu, na goyon baya. Idan yau in an ce an kama malamin da ke ce a bar su su yi, ko malamin da ke ce gara su da mai ibada, wallahi tallahi in aka kama su a yi duk hukuncin da wa'innan suke mana Ma a musu.
Sosai. Amma Honorable, kana ganin watan shi shugaban ƙasar Amurka idan ya shigo ƙasar nan za a iya haifar da ɗa mai ido, duba da idan ya sa bakinsa a ƙasar mutane ko kuma ya suka shiga ƙasa ba a wanyewa lafiya?
A Amerika kenan, ba shugaban ba. Amerika duk ƙasan da ta shiga haka take, ba a wanyewa lafiya. To amma mu ba wai yaƙi ne muke yi da wasu ba. Wasu ne suke yaƙan mu. Su suka ce za su zo su yaƙi waɗannan, kuma waɗannan ɗin ba a gari suke ba, a jeji suke. Sai masu goyon bayan su suke gari. To waɗannan da suke jejin, tunda ya gagari gwamnatinmu, su kuma sun ce za su zo su mana, muna maraba. Ai kalaman da ya yi amfani da shi shine ne bana so, cewa ana kashe wasu jinsi. Yanzu a kabila na akwai Musulmi, akwai Kirista, an kashe su a Plateau, an kashe su a Bauchi. To me zan ce? To sai aka ce ga wani can ya ce zai zo, wannan mai kashe maka yan uwa zan zo in kashe shi. Sai in ce a kada ka zo, a bar shi don dan uwana ne? Ban ga dalilin da za a yi a ce wai mutane su ɗauki doka a hannu suna kashe mutane, suna yin kuma inda suka ga dama. Wallahi akwai bidiyon wani yaro da ya fito ya ce yana su kai sako wa gwamnanmu na jihar Bauchi.
Subhanallahi.
Ya kira ƙauyukanmu, ya ce zai je ya kai hari a gurin, zai kashe su. Me muka masa? Babu. Ya ce su Fulani, abin da ya faɗa kenan shine zan faɗa, ya ce su Fulani abin da ake musu sai sun kashe mu a wa'annan wajejen. To bara mu yi fatan mu ce Allah ya bashi sa'a ba, Ubangiji zai mana maganinsa. Ubangiji zai mana maganinsa. Duk abin da mutum zai faɗa akan waɗannan, hajiya, mutane sun faɗa kuma sun ƙi sun daina. Idan wanda kake gani yana da kima a cikin kabilan sun zai je musu magana, ya zo ya ce ba kada ku zaɓi mutumin da zai zo ya kashe mana mutanenmu a jeji.
Honorable
Wani irin mutane ne haka? Ka sai ana kashe mutane, a kashe mutane, a mai da mutane ba komai ba, yara ƙanana ka je ka hana su. Yanzu dukkan su kun zo kun sa an rufe makarantun gwamnati gaba ɗaya. Wani irin mutane ne wai ba za a iya musu magana ba? Wani irin kabila ne wai su ba za a iya tashi a kansu ba? Yan Najeriya su jingina magana addini a tashi akan mutanen nan. Ya isa haka, ya isa.
Na'am.
Kowa ya su.
Honorable, idan kai maganan kabila, shin ba ganin cewar wannan abin shafi harka na harkar tsaro, akwai dukkanin kabilun nan yawancin su a cakuɗe da juna ake, wani ma za a yi wani abu don a fake da guzuma a harbi sana?
Turji waye shine? Kacalla kacallan na su waye ne? Su ne. Yau wallahi ni kabila na Bajari, idan aka ce an kama shi, wallahi aka ce ni zan jagoranci a kama shi, a daure shi, a kashe shi. Wallahi ai ba zan yarda a ce kabila na yazo yana kashe mutane kuma in goya masa baya ba. Ban gani ba, ba zan kuma yadda ba. Wallahi ko shi waye za mu sa a kama shi. Yanzu ka duba ka gani, ba wai ina ikirari daga kabila na ba, mu muke da Jos, mun taɓa korin mutane? Amma akwai kabilan da ba su suke da Jos ba, sun kori mutane a Jos. Mu muke da Jos North, muke da Jos East, muke da part of Mangu, part of Barkin Ladi, Toro, Dass, Tafawa Balewa, Alkaleri, Kirfi. Mu ne a gurin. Ka gaya mini gurin da muka ce wai mun je mu ce mu kori mutane ko mu kashe mutane a gurin. Babu. In kuma aka samu kabilan mu yayi wannan, wallahi ni ne champion da zan sa a kama shi kuma a hukunta shi, don mu ba mu gaji kashe mutane ba. Ba yadda za a ce ku kuma kabilan ku suna yi, ku kasa tashi ku nuna musu cewa wannan abin ya isa. Yanzu akwai mutanen kirki a kabilan nan, wallahi akwai malaman kirki, akwai malamai masu tsoron Allah, akwai kuma shugabanni masu tsoron Allah a cikinsu. Akwai wanda wallahi tallahi abin da suke yi suna yi kamar su nitse don suna jin kunya. Kacalla kacallan banza, ka je ka kashe general na soja a barka, ka je ka ƙwace 'ya'yan mutane a makaranta, ka je mutane ka kashe ilimi. Yanzu gaba ɗaya ku zo ku sa a kashe ilimin arewa gaba ɗaya. An kun kashe noma, za ku kashe mana ilimi, mu zuba ido mu bari mu jira wa? Idan Trump zai zo ya yi ya ce ma ya sa mana irin mu shugabanci, sai mun kashe mutanen mu ma ya isa haka. Mu ma rayuwa ne kamar yadda su suke jin rayuwa, wasu suna shiga Su kafa kyamara su goyi bayan su. To mu ma muna goyon bayan 'yan Najeriya, ya isa haka, kashe mu ya isa.
Amma Honorable, shin baka tunanin su waye suke kawo ma wa'annan bayan Allah bindiga? Saboda idan za a duba, za a ce yawanci suna daji ne, ina suke samun kayan aiki da motocinsu? Kuma kwanakin baya ana muka ji watan shi shugaban ƙasan Amerika in mai cewa mai magana akan ƙasar namu yake cewa ai Boko Haram Amurka ke sponsoring ɗinta. To har ila yau, shin kana ganin ina ne matsalan take? Shin waye zai tashi ya magance abin? Shin ƙasanmu ne ko kuma watan shi shugaban ƙasan Amurka?
Abu biyu kika kawo, Boko Haram da bandits da bambanci. Boko Haram sun sa rigan addini, suna wa wanda baya aƙidan su kashe shi. Wa'annan kuma babu dalili, sai dai su ce wai masu goyon basu masu ce an hana su, an takura musu. Wanda kuke kashe wannan su suka hana ku, suka takura muku. Na biyu, abin da kike cewa wani ba Amerika dan majalisa shine ya ce Boko Haram sponsor, ma'ana wasu ne a Amerika suka haɗa ƙungiyan domin lalata waɗannan zamantakewan. To me ya kamata da wannan ne za ka ga laifin gwamnati, sai ta maza maza ta bi wannan dan majalisan, kamar yadda wani daga nan fasto ya je ce ana kashe Kiristoci. To kuma sai ku bi wannan dan majalisan ya kawo muku fact and figure, ya kawo muku a gashi ku in kuka riƙe wannan kuma ku yada wa duniya cewa America ne ke kashe mu.
Ya ce
Tun da yanzu aikin cacen baka ne, ku faɗa wa duniya. To ya za ku yi shiru da naku? Yaya za ku yi shiru da naku? Abinda za ku faɗa mutane su fahimta shine mutumin nan da ya ce akwai hannun America kuma dan majalisa ne, sai ku bi shi, sai ku kamo information ɗin, ku tabbatar, sai ku zo ku yada wa duniya. Fitinan nan da muke fama da shi na Boko Haram fa Amerika ne gashi. Amma ku bar wannan yanzu wa'incan Amerika ne, to wa'innan suka challa ka challa, waye ya daure musu gindi?
To shine ake son a san su waye.
Ka challa ka challa nan, waye daure musu gindi? Kana zaune zaka gane a cikin maganganun mutum, zaka gane ga wanda ya daure musu gindi. Yaushe zan ga mutumin da ya kwashe mini yara ya je kashe, yana zina da su, yana la wani ya zo ya kafa kyamara ya ce mini wai in saurare, wai an cuci wancan ne. Ni na cuce shi da zai rama kan 'ya'yana? Wai an cuce shi ne, an hana shi ilimi. Waye hana shi ilimi? Shugabannin Najeriya nan a ƙirga Hausawa nawa, Fulani nawa, a ƙirga. To wanda su ba su yi wannan ba su kenan. To mu yanzu ya kai ne, ya kai mu ne, ya isa. Mu ma sauran kabilu ya isa gwamnati ta hana su kashe mu, a zauna lafiya.
A ba ga wannan, bari mu kalli batun janye 'yan sanda da aka yi wa manyan mutanen ƙasar nan. Shi menene ra'ayinka akan haka?
Wannan yana da kyau. Ba yadda za a ce 'yan sanda fiye da 100,000 suna jikin waɗansu mutane kawai, suna riƙe musu jaka bayan ana sace yara a makarantu. Kuma na ga kamar shugaban ƙasa ya makara. Ina ji mun fi shekara 2 da ba da wannan shawara cewa a janye fa waɗannan, a kai su ainihin abin da ake, kuma 'yan sanda sun kasa. Ina tsammani shekara 2 da wani abu kayan hira da ni na ce 'yan sandan ma yadda ake ɗaukan ma an wuce wannan system ɗin. Kana sai kana da turanci, sai tsayinka, sai gajartanka, duk an wuce. Bello Turji na fi shi tsayi, kuma ko banza na fi shi. Tunda ni ko kaki Allah zaka ce akalla na yi primary, ko kaki Allah zaka ce akalla. To Bello Turji ya ce ko primary bai yi ba. In dai Bello Turji zai je ya hana mutane, Shekau da ya ce ba bai yadda da boko ba, ya ɗauki makami ya hana mutane, kuma ga waɗanda suke da ilimin za su yi irin wannan, kun zo kun kawo wasu dokoki, iyayen yara su kashe kuɗi wasu saboda 'ya'yansu su tafi police. To a ɗauke irin wannan, a kawo a nemi police. Idan ba ka da ko sunanka ba za ka iya rubutawa ba, a baka wannan kulkin da bindigan, kana da tsaron jeji, ba ruwanka da mutane a gari, kana tsaron jeji, a horar da kai yadda za ka kama mai laifi. Da a zo a ce a yadda mutum wai ya faɗi a turanci, barayin daga Ingila za su zo a ce tsayin shi bai kai ba, barayin daga Congo ne
Lallai dai ka.
Za su zo ka ce wai tsayinsa ya kasa. Ai gara ka ce An sami yana da matsalan cutan da in an hasa shi cikin mutane zai yada wa mutane wannan cutar, ko baya gani sosai, ko baya ji sosai. Waɗannan su ne zamana za a duba. Mutumin da bai ya gani sosai, baya ji sosai, ko yana da cutan da zai yada wa wasu mutane, to su za ka yi amfani da su ka hana mutum shiga. Amma haka kawai ya kai komai, ya iya komai, iyayensa su kashe kuɗi, ka zo ku hana shi shiga aikin 'yan sanda. To wannan abin da shugaban ƙasa ya yi kyau. A janye gaba ɗaya in ban wanda ba zaɓaɓɓe ba ne, kuma in ma zaɓaɓɓe ne, sai tsarin mulki ya tabbatar da cewa za a iya baka kafin a baka. Yanzu fa ya kai fa mutum ba kowa ba ma ga police a bayan shi, ba kowa ba contractor da police a bayan shi, ba kowa ba yana da police a bayan shi. Me zai hana ka je ka ɗauki private guard? Suna nan, kamfanoni suna nan. Ka je ka ce, "To, ina son ku bani mai gadi." Sai ka je ka nemi izinin mallakan bindigan da zaka bashi, ko a wurin civil defense ko a gurin police, su baka license wanda zai iya riƙe wa'annan bindigan yana tafiya da kai. A san private guard naka ne. Amma ka ɗibi wanda ake biyan su da kuɗin harajin ƙasa, ka je kan suna gadin ka a aikin banza. Wani ma yana gadin gona ne, wani yana gadin fili ne, a yana ta fada da su Wike, wani yana gadin gidan wani ne, wani yana riƙe jakan madam, haka kawai. To ya isa. Yanzu abin da ya kamata gwamnati ta yi, yadda shugaban kasa yi, a kwashe waɗannan 'yan sandan a kai su su yi tsaron ƙasa. Ba a kai su a bar su su je suna irin waɗannan ba, a kai su su yi tsaron ƙasa. Duk mutumin da ya kai a bashi tsaro, a bashi. Wanda bai kai ba, kada a bashi wannan 'yan sandan.
Baya ga wannan, mu leƙa jihar Kaduna, mu je mu kalli wani babban taro da aka yi wanda ya haɗa shugabannin Arewa, sarakunan gargajiya, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, masu faɗa a ji da dai makamantansu, wanda ita Arewa Consultative Forum ta gudanar da wannan taro. Da irin abubuwan da ya gudana a wannan taro, me za ka yi ci kai?
To alhamdulillah, ka faɗa a daidai, tunda ni na je, tunda ina shugabancin ƙungiyar wasu matasan Arewa. To kaga an gayyace ni kuma na je, na haɗu da iyayenmu a gurin. Kuma yadda ka ga na yi da zafi a nan a cikin maganganun da ko 'yan jaridu kuka yi, haka na yi zafi. Don saboda ya isa ne, abin na ga ya wuce gona da iri, iskancin ya kai. To iyayenmu sun yi maganganu, sun jawo hankalinmu. Kaga suna kawo mu a ciki, su suna tafiya ne, 80, 90 suna tafiya ne. Ba ƙarfin da za mu je a sake zuwa a je a suna zama, gara suna mana handing over kaɗan kaɗan, za su tafiya, ya zo ya zama mu ne shugabannin Arewa. To abin da aka gudanar a gurin, akwai wanda za a iya faɗa a media, akwai wanda ba za mu faɗa a media. Babu yadda za a yi ku kai kokonku ko abin da kuke bukatan ku wa shugaban ƙasa. Kai riga malam masallaci, ba kai ne mai magana da yawun ƙungiyar ba. In zo in faɗa wa 'yan jaridu cewa ga abin da aka cimma.
Amma ya ka kalli taron?
Ya yi tasiri, kuma insha Allahu ba za a ji kunya ba karon nan. Abin farko da aka fara magana a kai shine a cire maganan addini da maganan kabilanci, a dinga fuskantar Arewa kawai. Dattijonmu Baba Gawan, kaga ba za ka ce in ba ka sani ba za ka ce ga addinin shi ba, bai fai shiga wani rigiman wani addini ba. Za ka kai mutum ne wanda ya fahimci kasan gaba ɗaya. Ga irin su dattijo su IBB, wa'inda duk kaka dattabai ne, wa'inda ba abin da ya rage musu yanzu sai ya za su yi mu 'ya'yansu mu riƙe kasan bayan sun tafi. Ba yadda za a yi a ce su Sardauna sun raine su, mu kuma sun zo sun raine mu, mu kuma mu lalata abu mu bar 'ya'yanmu abin kunya. Farko abin da na ji daɗin wannan taro, maganan addini da ƙabilanci mu ajiye shi a gefe. Ka ajiye addini da ƙabila kamar matanka, ba ka ɗauka ka kai kasuwa ba. Sam. Kada ka ɗauki wannan, ka riƙe addininka, in riƙe nawa. Ya zama nan mu zama da shekara 40 baya da za mu tashi a ce yau Kirsimeti mu je mu ci abinci da 'yan uwanmu Kiristoci. In an ce sallah, su zo su ci abinci da mu gaba ɗaya. Sunayenmu kusan ɗaya. In ka je yankinmu yanzu, mu barin kawo maka Right Honorable Yakubu Dogara. Kaga daga sunan zaka ɗauka musulmi ne. Sunan ma'aifiyarsa, daga sunan zaka ɗauka musulma ce. Sunan baban shi.
Daga sunan haka ɗauka musulmi ne. Akwai su Yusuf, late Yusuf Zagi Das, za ka ga daga sunayen za ka ɗauka musulmai ne. To irin shi muke so mu dawo da shi, ‘ya'yanmu su zo su gaji wannan. Kada mu gada musu rabe-rabe, kada mu gada musu irin wannan rashin kunya na su Turji, kada mu gada musu abin da zai zo ba zai taimake su ba. Yanzu duniya ta canza, ba irin yadda ka sani ba ne. Duniya ta tashi ga inda kai ka sanin kana nan a gudun, duniya ta yi nisa. Mu dawo mu bi duniya inda ta yi nisan, mu ma mu same ta. Kada mu zauna a wancan tsarin da ba zai taimake mu ba. Dole ne mu haɗa kanmu. Ƙungiyar dattawan Arewa da ta gayyace mu, ta gayyaci kowa, wato ba abin da ta sa a gaba yanzu shine wannan haɗin kan. Mu cire waɗannan kyaman, mu rungumi 'yan uwanmu, mu zauna lafiya, mu bi maganan malamanmu na gari, ba malamai shaidanu ba, mu bi maganan fastocinmu na gari, ba fastocin shaidanu ba, mu bi maganan iyayenmu sarakuna. Babu sarkin da zai ce ka je kai tashin hankali, babu malamin kirkin da zai ce ka je kai tashin hankali. Asali mu addinin Musulunci ya haramta kabilanci. Bai yadda da kabilanci ba. Addinin Musulunci ya haramta kabilanci. To mu yadda cewa kabilanci haramun ne, mu yadda cewa dole mu zauna tare. Allah da ya yi mu fa ya haɗa mu, ya ce mu zauna tare. Ba zaɓin mu bane. Ba zaɓin mu bane.
Honorable, a daidai wannan lokacin muka ga watan shi gwamna Abdulrazak ya fito yake yabon watan ainihin shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shin me ra'ayinka a wannan?
In ya yabe shi akan mai hajiya, idan ka yabe mutum yanzu kika yabe ni, zaka zama na akwai dalilin yabon, walau aiki ne ko menene. Amma kin ga ina tsammani ya yi yabon akan wa'annan da aka kwato guda 38 ɗin nan ne. To dole zai yaba, domin shugaban kasa ba wanda hankalin shi ya tashi akan wannan abubuwan sai irinsa, domin an disorganizing ɗinsa completely. Ga America can ya ɗibi waɗanda su Malam Nuhu ba da sauransu su je can su samu Amerikawa don a zauna a yi magana yadda za a samu a sasanta wannan abu. Amerikawan fa ba wai son mu suke yi ba. Inda son mu suke yi, yanzu abin da muke buƙata kayan aiki da za a yi yaki. Duk abin da ka je ka saya America, inda na faɗa ne, sai sun sa maka wasu sharuɗoɗi. Amma kaga su China, su Rasha, ba waɗannan sharuɗoɗin. Idan gwamnati ne za ta saya, za ta bayar a saya zo aje a yaki waɗannan abubuwan. To ita America da ta zo ta tsumbula bakinta yanzu, kaga ya zama na dole dole ta gyara, domin ita ta kunno mana, muna zaune ta kunno mana wannan abu, to dole ta gyara. To gyara wannan da shi Mr. Trump yake so ya yi, kalaman da ya amfani da shi shine ba kyau. Amma da ya yi amfani da kalamai na mai kyau, da muna goyon bayansa. Wato shi shugaban kasa da wannan gwamna ya yabe shi, ina ji ya yabe shi ne akan rescue din waɗannan yara da aka yi, wanda muna fata mu ji sauran su ma an sun samu yanci, domin babu abin da ya fi zaman lafiya. Duk abin da aka ce ba za a zauna lafiya ba, duk wanda ya ce ba zai zauna lafiya ba, ko mace ne ta ce mijinta ba zai zauna lafiya ba, ko mijinta ne ce matansa ba ta zauna lafiya, haka ɗan da ya ce ubansa ba zai zauna lafiya, shi ma ba zai zauna lafiya. To zaman lafiyan nan ya fi komai. Zaman lafiyan nan ya fi komai. Duk abin da za a yi, in ba zaman lafiya ma zo har nan sai da zaman lafiya. To shugaban kasa ina ji ya yabe shi ne akan dan samun wannan zaman lafiyan da aka yi. To tunda an samu an sake su, in kuka ce ana yanzu ina amfani hajji a ce an rufe makarantu? Muna biyan kuɗi a banza yanzu, kuɗin da muka biya a banza, kuma ba wai zuwa rana kaza ba fa.
Kawai
Sai baba ta
Sai baba ta gani. Kaga ka ɗauka cewa sai shekara mai zuwa, tun daga hutu za su zo su shiga a tsakani. To ina amfani?
Na'am, to baya ga haka, bari mu daldale da batun maganan ita hukumar kiyaye wato a yancin dan adam na duniya, wato human rights, inda yake cewa suka dora kan shugaban kasa, gwamnatin tarayya, dangane da gazawarsu akan wato a sace ɗalibai da ake a Najeriya. Me da aka ce akan?
Wannan akwai gazawa ba. Wannan ba su yi karya ba, duk da bana human rights ba kasafai muke shiri da su ba. Don yau idan dan daba ya kashe police, su dan daba ya yi abin kirki. Amma idan police ya kashe dan daba, sai a ce police yana ɗaukan doka a hannu, yana kashe mutane kawai ba bisa ka'ida ba. Amma shi in an kashe shi fa kaman ba mutum ba ne, Baka jin woman rights ce a yan daba na kashe mutane? Yanzu ka taba jin woman rights ɗin sun fito sun ce abin da su suke ba kyau? Kaji? Amma yanzu da a ce Allah zai ba wa 'yan sanda sa'a su je su murƙushe inda suke, sai su ce an musu kisan kiyashi. Amma su suna yin kisan kiyashin nan babu. To amma a wannan gaba yadda suka faɗa, wannan abu ne mai kyau da suka faɗa. Wannan tashi ne da muke so shugaban ƙasa ya tashi. Kaga woman right da take wannan magana, dole ne a ce shugaban ƙasa ya ji wannan maganan kuma ya tashi da kyau, ya yi maganin abun. Akwai mutanen da fa ko ya ki ko duk da yana son su fa, dole sai ya kore su a gwamnatinsu. Sun gaji, sun gaji. Ko kaki ko kaso sai ka kore su. Inspector General sa'o'insa sun kare a police. Dabararsa da wanda suka koyi dabaran da su sun kare. System din ba nashi ba ne. Ya tafi kawai. In kana son shi ka jawo shi sai ka bashi ko minista. Ya tafi kawai, ya gaji, ba zai iya ba, sai ka sauke masa kaya. Amma idan an ce za a dinga tafiya, shi yasa Allah fa ya ce ya haramta kabilanci. Ina tsammani Kristoci ma sun san da wannan, mu ma Musulmai haka yake. Alkur'ani ne, ba maganin manzon Allah ba ne. Allah ya haramta kabilanci, haramun ne kabilanci. Ka cire IG ya tafi abinsa, ya gaza tun daga insecurity ta ko'ina. Ya tafi kawai. Yadda da ka cire service chief ɗin nan da a lokacin ka hada da shi, ya tafi. In ya so ka nemo wani Bayarben ka sa wanda lokacinsa ne zai zo yi. Yanzu lokacin da aka ɗauke mu a aiki a gwamnati ana typewriter ne, yanzu da shi ake yi. Yanzu sadarwa ba yanzu ko da in an ce maka sadarwa zai zama ma ba na raina sana'a ba. Shushe yana zai iya sadarwa, yana da wayan sadarwa, zaka yadda? Yanzu mai yankan farcen ka zaka kira shi ne a waya.
Mai tura ruwa.
Mai tura ruwa zaka kira shi ne a waya. Ba ci gaba ba ne?
Ci gaba.
To idan aka ce ci gaba ya zo, dole ka yadda. Ko shekaran jiya muna magana da wasu a Kaduna, na ce dole mutane su tashi su zama ba ka tambaye ni akai ba, zama abu uku ne za su riƙe: technology, noma, ma'adinai. Su suka ɗaya suka rage. In baka cikin wannan, zaka waye gari baka aiki, baka da aiki. Dole ne technology nan kaga ya ci gaba. Sadarwa yanzu kana zaune ne, yanzu wani yana Ingila zai iya jin mu, sadarwa ne. To ka zama da kana cikin waɗannan, ko ka zama kana cikin agriculture, za ka iya yin kirkiro amfanin gonan da za a mora, ba dawa ko masara ba, ko me, ko kaji ne ko kifi, duka gona ne. Ya zama da kana wani abu haka. Harkar ma'adinai ya zama da shi kake yi, domin shi ne zai iya baka abin da kake so. Yanzu harkar ma'adinai, mu da yake muna yin shi a nan locally, amma yanzu shi ne ya rage hanyar da ake samun kuɗi. Kuma mutane su tashi su nemi wannan hanyar da ake samun kuɗin don su samu kuɗin da za su kashe.
Na'am, to Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Fatima, a gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji irin batutuwan da muka tattauna tare da Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yanzu kan lokacin naku ne, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar a daidai wannan lokaci. Honorable, barkamu da dawa.
Barka.
To Fatima, barka da dawa. To ga mai kira na farko a cikin shirin na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Habu ga kan ti sauƙi da bai jihar Katsina, tare da fatan za a takaita, babu lokaci sosai.
Barkan ku da safiya, barkan ku da ƙoƙari. Ina ma bako barka da zuwa wannan gida.
Menene gudumawar ka a cikin shirin, tare da fatan za a takaita?
To masha Allah, wata kani gudunmawa ta a nan kira nake ga gwamnatin tarayya, ya kamata ta ji koke-koken 'yan ƙasa, kuma duk gwamnatin da ba za ta iya kare rayukan al'umma da jinin da dukiyoyinsu ba, wannan gwamnati ce wadda take gaskiya babban gwamnati ce wannan. Ya kamata dukkanin ayyukan da gwamnatin tarayya za ta yi kai ga cewa ta kare rayukan al'umma da dukiyarsu ba. Haka ma ita ma gwamnatin jiha, duk aikin da gwamna zai yi a jiharsa bai kai ya kare rayukan al'umma da dukiyarsa ba. Don haka muke kira ga cewa kar su bar arewan nan ta ƙarasa wargajewa, domin arewan a yanzu ta ɗauko wargajewa. Duk lokacin da kaji an ce ko an kashe ko an ɗaure ko an yi garkuwa da mutane, to ka tabbata da cewa arewacin Najeriya da dukiyar 'yan Najeriya ce, dukiyar 'yan arewacin Najeriya ce take wulaƙanta. To duk abin da shugabannin da za su yi su kawo ƙarshen wannan zuba jinin da ake da garkuwa da mutanen da ake yi a Najeriya. Wannan shine sako na gwamnatin tarayya. Allah ya kawo mana zaman lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubakar dan Hausa, barka da shigowa.
Babban bako muku barka da safiya.
To barkanka dai.
To alhamdulillah, wata jarida nake so don saboda ba a kasan bayanin da kuke kuna ana cewa mutum ya ce ƙarya ne, a bai yi abin da ya kamata ba, to ba gaskiya ta waɗi ba. Wannan jarida ta ce wai Tinubu bai iya kwana, to ya kwanta ba ko holka bai ba. A gaya masu ma karatun da suka yi ba su yi daidai ba. Sannan maganan da ake cewa wai mutum 50 sun kuto a jihar Neja, an dai sako. Mu yanzu mun ma daina haɗin komai saboda haɗin mu bai da amfani. Ina so an ga makaryacin jami'an tsaron da yake neman cewa a ba su goyon baya, kowane makaryaci ne na kalubalance shi, ƙarya yake yi. Babu goyon bayan da suke so a ba su. Mutane za su so mu yadda mashin 500 su yi sati suna haɗa a dukiya al'umma ba su koma ba, a kuma sake dawowa. Ai da wani gwamna da cewa ya kasa kwana, makaryacin gwamna da shugaban ƙasa duka mun ba su da Allah, duk magana da suke faɗi ba gaskiya ba ne.
Mun san da akwai ranar ƙarshe wadda a in dai hakkin mu ne, to mun basu da Allah, duk abin da suka ga dama su yi mana, su yi mana. Ba mu ma ƙara wajen jaman ga ɓarawo, saboda ba in kace kana cewa ka ga ɓarawo ko an yi to kana barazana da rayuwarka, saboda mun gane hukumomin ba su jin daɗi. Kamar kana cewa ka ga suke yi, in kana cewa ka ga abu, saboda haka kana da rayuwarka da ƙalubale, to ba mu ƙara faɗin mun ga wasu. Ni yanzu ba don ma yan talaka ne aka ɗauka ba a jihar Neja, zan ce ƙarya ne ma aka yi ba ɗauka ba. To amma saboda yan talaka ne shi ne sunan ƙaryata ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah tashi kula da.
To muna godiya Abakar Dan Hausa daga Kontagora a jihar Neja. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, Abdul Fata, an tashi lafiya?
Lafiya lau, mutanen Bodinga, barka da shigowa.
Aka ji da jama'a.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Alhamdulillah, ina ma babban bako barka da zuwa, mai magana Adamu Muhammad Zaria.
To mutanen Zaria, barka da shigowa cikin shirin.
Madalla, da kai da Fatima abokiyan aiki, ina gaishe ku.
To muna amsa, menene gudumar ka cikin shirin?
Lokacin da kan ta yin ƙoƙarin in same ku, Allah bai sa na same ku ba sai program ɗin yau.
Allah sarki, Muna ba da haƙuri akan haka.
To, babu shakka babban bako muna farin ciki da irin gayyatan da kuke mashi, da irin firan da ake yi da shi, da shawarwari da bayanai masu ma'ana da yake badawa. To abin da nake so, don Allah zan dan jawo hankalin shi babban bako. Kasan tun da shi ba security yake da shi ba, kuma waɗancan wanda ambato ɗin nan da kukan ce a ɗan cire ambato a ciki, ko ba haka ba? Tunda shi ba wai security ne, kuma mu mun riga mun san manyan mu da shugabannin mu su ne masu cin amanan mu. Saboda haka muna nan muna kira gare su da Allah ya shirye su, ko ba haka ba? Tunda wannan abu talaka ake zalunta, manyan nan da yanda ake kai mana mu talakawa hari, ake kashe mu, ake murmushe mu, da su ma ana kai musu ko kuma ana kai ma 'ya'yansu ko iyayensu, wallahi ba za a bar waɗannan abubuwan ya lalace haka ba. Da fatan Allah ya sa a tashi lafiya, sai an jima.
To muna godiya mutanen Zaria birnin Shehu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka karanto muku su kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban, kana bakon mu yi mana fashin baki akai. A ga lambar wannan aka kwatan talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuma tare da Muhammadu Bello daga Niger.
To ina menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmawa na akan babban bako ne.
Na'am.
Yanda suke faɗin ka challa, ka challa, ka challa wani, ka challa wani, sunan ka challa fa filatanci ne.
Na'am.
Kuma muna da yaƙini, muna da yaƙini wannan harakan barayin nan na daji. Wallahi mu shirya kabilanci kamar yadda yake musulunci bai da kabilanci ba. To mu shirya kabilanci, wallahi barayin nan babu jinsin da babu shi a ciki.
Na'am.
Waɗansu ɗin ma ko filatancin ba sa ji. Mu yi ma kanmu kiyamun laili. Muna sauraren waɗansu abubuwan da suke faruwa a ƙasar na so haddasa mana kabilanci tsakanin Bahaushe da Fulatani. Kuma yanzu ni ina auren Bahausa, ina Bafulatani. Bahaushe na auren Bafulatani, yana Bahaushe. To kaga kawai mu shirya iri waɗannan abubuwan, informat inda suke ba su wato ko sirrori na gari, za a gan su Hausawa ne ba Fulani ba ne ba. Shi da yake cewa Asadu Sunna shi ne maganan nan da yake cewa da ɗan bidi'a ƙara ɗan bandit. Asadu Sunna ba Fulatani ba ne ba. Malami ne, ba Fulatani ba ne ba. Dr. Gumi shine babin nan, shine da Fulatani, shine da Fulatani. Saboda haka nan, don Allah don Annabi, mu yi ma kanmu kiyamun laili. Addinin Musulunci ya haɗa mu, zamantakewan mu a arewa. Yanzu shi yanda ya fito a Jos, a Jos an tare mota, an yanke mutane. Jos ba maganan abin nan bane ba. Jos yi kula da Jos cewa ana kashe mutane anyhow, amma ba a faɗi waɗansu abubuwan ba. Motoci na aka tare a Jos, aka kashe mutane a hanyar Jos. Don Allah mu fatan mu kasan nan namu zaman lafiya, zaman lafiya muke so a kasan nan namu. Duk wanda ke da hannu akan harkar wannan bandit ɗin nan, Allah ya tona asirinsa. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu.
Allah jinkirta ma azzalimi yake yi har lokacin da zai kama wannan azzalimi, da masu ba su sirri da waɗanda suke taimaka musu da duk hanyoyin taimako. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala mana maganin su.
Amin.
Fatan mu Allah zanna da kasan mu Najeriya lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yanzu waɗanda suka ɗauki ɗaliban nan a jihar Niger, har da mota suka ɗauka. Fulanin daji ba su da ikon ɗaukan mota su je su sa mutane waɗannan. Wannan abun wani abu ne dai kawai. Allah ya mana jagora.
To amin.
Huta lafiya, ina mana fatan alkhairi gaba ki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Fatan mu shine a samu zaman lafiya da kuma fahimtar juna a tsakanin kabilun ƙasar nan da kuma addinai, kasancewar duka Allah ya yi mu a wuri guda, tare da fatan za mu rungumi juna mu zauna cikin lumana da kwanciyar hankali da aminci, tare da sauran su shugabanni kuma za su dinga yin adalci tare da nuna rashin nuna fifiko a tsakanin wani kabila da wani kabila, tare da fatan za a zauna lafiya, mu gudu tare mu kuma tsira tare. A honorable, a gurguje, gashi a lokaci yana ta hararo mu, wadda bai wuce mana minti 7 ne ya rage mana ba, duk da ma dai na ga wasu kiraye kira, amma bari baka dama a daidai lokaci domin yin tsokaci kan waɗannan kiraye
To alhamdulillah, bari yin da na ƙarshe wanda ina tsammani ba Fulatani ne.
Na'am.
Yana ce Ya ce matansa
ya ma faɗi haka. Yana ba Fulatani, matarsa Bahaushe.
To shi ya kawo maganan kabilanci. Ni na ce kabilan da suke yi da kuma masu goyon bayansu. Shi ya kawo sunan wa'annan malaman. Ni ban kama sunan wani malami, ban kuma kama sunan kabilansa ba, ce kabilan da suke yi. Kuma har gobe ina kan bakana, idan mutum ya zama mai kashe mutane ne, kowane kabila yake, mai kashe mutane ne, kuma ba za mu goyi bayansa ba, kuma ba za mu saurare shi ba. Abin da muke so, ya ce na ce kacalla kacalla, duk waɗanda ake kama sun haka suke kira sunansu, su ne kacalla kaza, su ne kacalla kaza. Ban san menene fasarar kacalla ba. Kamar yadda ya ce shi, to ni ma mata na Fulani ne duka, yawwa, ina da jini da Fulani. To ni ban kawo maganan kabilanci ba, na kawo maganan masu yi. Kuma Bello Turji, ko kaki Allah, ba Fulatani ne, ba Fulatani ne. Kuma duk abin da suke yanzu, wanda ya kira sunan gwamna na, yaro ne ba Fulatani, shi wannan na kama sunan shi, yaro ne ba Fulatani, ya ce sai ya je ya tada ƙauyukanmu. Ya ce in akan Fulani ne, wallahi sai ya je ya tada ƙauyukanmu, haka ya faɗa. Kuma shi ba Fulatani ne. To irin waɗannan, tunda kai ba Fulatani ne dan uwansu, irin waɗannan ne za ku je ku musu faɗa, ku ce ku daina ɓata sunan Fulani. Shehu Usman ba Fulatani ba ne? Dukkanmu nan ba za mu ce mabiyansa ne gaba ɗaya, ba Fulatani ne. Ga su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba Fulatani ne. Ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, ba Fulatani ne. Ga Umar Sani Kabo, duka wa'annan malamai ne, Fulani ne, kuma malamanmu ne, kuma muna musu biyayya, muna jin abin da suke faɗa. Amma idan mutum a ƙabilanka ya zama lalacecce, to kada ka goyi bayansa, ka yi Allah wadare da shi, ka kiyaye shi, ka watsar da shi, ka ce shi ba mutumin kirki ba ne. Amma idan mutumin kirki yana nan, ba yadda za a yi mutum yau ya zagi Shehu Usman Dan Fodiyo, jikina bai kama rawa ba. Ai ba Fulatani ne. Ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ai ba Fulatani ne. Ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, ai ba Fulatani ne. Kuma malaman addini ne, ba masu zagin su ne, amma ni ba zan zage su ba. Malamai ne da suka kafa tarihi, suka tabbatar da zamantakewan da muke ciki yanzu. Amma mutum ya lalace, shi kalman kacalla ban san ma'anan shi ba. Su suke kiran kansu su ne kacallan kaza, su ne kacallan kaza, su ne kacallan kaza. To mu kuma duk mutumin da zai ɗauki makami ya kira kanshi ya ce, ko ya ce ni ne shek kaza, ya zama makami ne a hannun shi na kashe mutane, to ba za mu ragan masa ba. Raina ƙwaya ɗaya ne tak, kuma zan mutu. Raina ƙwaya ɗaya ne tak, amma ba zan yadda mutum ya je da sunan addini ko da sunan kabilanci ya kwashe 'ya'yanmu a makaranta, ya je kashe su, ya yi fyaɗe da su, a zo a ce a'a, a ragan masa. To mu ba ma cikin masu ragan masa. Wa'annan malaman da ka ambata, ni ban san da su ba, ban san su ba ma, ba ruwana da su. Duk mutumin da zai zo ya ɗauke ya riƙe lasfika ya ce gara ɗan bindiga da ɗan ɗarika ko da ɗan bidi'a, mu ce faɗi abin da ya faɗa daidai, kuma ka ce in goyi bayan shi, ba zan goyi bayan shi ba. Malamin da zai zo ya ce ba za su zaɓi wanda zai je ya kashe mutanen su a jeji ba, ba zan goyi bayan shi ba. Na faɗa, duk malamin da ya san da shi ne shi ya faɗa, To ni da shi nake yi. Duk malamin da ya tsargu ya ce da shi to da shi nake yi. Ba yadda zan yi ran mutum, Allah ya rantse akan ran mutum, kan kashe kaman ka kashe al'umma ne, ka kashe ran mutum ɗaya. Ran mutum ɗaya, amma mutum ya kashe mutane, ya ɗibi mutane, yanzu sun zo sun sa an rufe makarantu gaba ɗaya. To ni ba na kama sunan mutum, ba na kama addinin mutum, ba na kama yaren mutum, amma zan faɗi abin wanda ya ga da shi ake kawai sai ya fito ya ce da shi ake yi. Na ce malami ne ya faɗa cewa da yan bindiga da yan bidiya a gari gara yan bindiga a gari. Malami ne ya faɗa, malamin addini ne, malami ne ya faɗa cewa kada a zaɓi mutumin da zai je ya hana ya kashe mutanensu a jeji.
Na'am, Honorable Abubakar Dan Hausa Daga Kwantagora, jihar Neja, ya yi maganan cewa su batun ma maganan duk wani jami'in tsaro da zai ce a fito a ba su da a taimaka musu da bayanan sirri, ya ce wannan abun yana kalubalanci duk wani jami'in tsaro da suke nan.
Ba zan faɗa.
Ba ka ganin cewar al'umma suna taimaka jami'an tsaron, watakila ba su amfani da abin da al'umma suke?
Wato shi Abubakar Hausa ya faɗi abu ne mai kyau. Wato ya gaji ne ai. Tun da nake ban taɓa zafi zafi, kullum ɗan shashafa kan nake yi, ban taɓa zafi irin wannan ba. Yaushe za ku dinga yi, ku dinga yi, ku dinga yi, ku ne can, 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 kuma a zuba muku ido wai ana tsoro kada a fito kan abin daidai, ana tsoro. Abubakar Dan Hausa ya gaji ne. Ya ga abin ya yi yawa, ya ce in ba don tausayi ko 'ya'yan talakawa ba da ba zai ce ma an yi ba. Sai ya zuba ido. Wato abu ne in ya zo ya yi yawa, kamar yadda ni na gaji na fita a giya, na gaji ne. Mutane kawai ka zai kuna kashe mutane. Wani wanda ya ce in rage saboda ya shi yana tausayin rayuwa na ne, ai zan mutu, wallahi zan mutu, ba da tabbacin a rayuwana yanzu. Watakila magana na na ƙarshe ma shine wannan, ba ka sani ba. Amma ba za mu yadda mu ce mu bari wasu suna kashe mutane wai a dinga lallabawa. To dole ne mu dinga ce ba a kyauta ba. Ni ban kama sunan kowa ba, na kama aikin da mutum ya yi ne. Yawa, shi ya san wayanda suke wannan, ni na kama aikin da mutum ya yi.
Wannan haka yake. Ta Honorable, ina ganin zamu da sa'aya a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, shirin Kaftan TV Hausa, musamman shirin jaridu, dukkan wannan batutuwa da muke ta yi ba ga ra'ayi ne na Kaftan TV ba, ra'ayi ne na shi Honorable da ya yi magana, kuma kun jaddada ra'ayinsa, sannan kuma da kuma masu kallo da ku bugo kuma ra'ayinku ne. Burinmu, fatanmu shine a zauna lafiya, a fahimci juna. Allah yana sane ya yi mu ƙabilu daban-daban, jinsi daban-daban, addinai daban-daban. Don haka a zauna lafiya. Mu kalli kudancin ƙasar nan, suna zaune lafiya su akwai irin waɗannan bambance-bambance a tsakaninsu, amma ba ka jin irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa. Mu fitar da bambancin ƙabila da kuma addini da kuma yare, mu zauna mu rungumi juna, mu zauna lafiya. Zaman lafiya shi muke fatan Allah tabbatar mana da shi a cikin wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya da waɗannan abubuwa suka fi kyamari. Muna fata Allah kawo mana sauƙin al'amari. Ƙasar Amurka ba ta san me damuwar mu ba, mu muka san damuwar mu, kuma mu ne maganin da za mu yi magance damuwar mu ba tare da wata ƙasa ta tsoma mana baki ko ka manta ka mana ta wani tallafi ba. Mu dai kawai shine mu taimaka mu kawo ƙarshen wannan al'amari. Shugabanni, babban abin da yake kawo irin waɗannan batutuwa shine rashin adalci. In za a rungumi kowa, a yi wa kowa adalci, to irin waɗannan abubuwa za su zo su da sauƙi. Muna fata Allah ya taimake mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, ina ganin a daidai wannan gaban zamu nannaɗe tabarmar shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku gobe insha Allah.
To wannan haka yake, masu kallon mu, duka-duka za mu ji halin zamin shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.